نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Talata ne, 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 30 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani ga 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Taken karatun shine Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Darul Hadis, kamar kullum muna faɗa, makaranta ce da Albani gida a Zaria don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah da nufi. A jiya muna sharhi ne da ƙarin bayanai game da a aya ta 17 da muka kwana a kanta, inda malaman suke mana jawabi da bayani cewa na farko akwai tabbatar da karama ta waliyai, sannan kuma waɗanda suka jibince su suna samun wannan ɓangare na karama ɗin, ta yadda kare wanda ya jibinci wasu mutanen kirki, su ne Ashabul Kahfi ɗin, ya samu daraja har an kira sunan shi da labarinsa a cikin Alƙur'ani mai girma. Malai kawo mana karatun hadisi na wani sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya ce wa manzan Allah, yaushe za a tashin kiyama? Annabi ya ce da shi, kai kuma me kai wa kiyama tattali da kake tambayar san da za a yi? Wannan sahabi ya ɗan shiru kaɗan sai ce to shi dai bai tattali yawan sallah, yawan azumi, yawan sadaka ba, amma dai ya san yana ƙaunar manzan Allah, yana ƙaunar Allah da manzansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da wannan sahabi, anta ma man ahbabta, kana ta don da kake so ranar alƙiyama. Marwacin hadisin shine Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, ya ce mu sahabbai wato ba mu farin ciki ba, mu taɓa tsintan kanmu cikin farin ciki ba bayan musulunta da muka yi fiye da jin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Anas yake cewa ni ɗin nan da kuke gani ina son Allah, ina son Annabi, ina son Abubakar da Umar, don haka ina fatan in haɗu da su a aljanna ko da aiki na bai kai nasu ba. To nukuda shine cewa illam a'mal bi amalin, ko da aiki na bai kai nasu ba. Wannan da muhimmanci mutane su ja layi a daidai wajen. Ba yana nufin saboda yana son wa'ancan shi ba zai aiki ba sai ya tsinci kanshi aljanna. Zai yi aiki, amma ya san aikin wa'ancan ya mai fintinkau, ba zai iya kamo masa aiki ba, amma ƙaunar sai ta ciccida shi da wannan aikin nasa ya kai gare su. Ina fatan fahimci wannan abu. Qultu, Malam Qurtubi ce, sai na ce, wa hadha alladhi tamassaka bihi Anas, ya ce irin wannan fahimta da Anas ya riko da ita, yashmalu minal muslimi kulli dhi nafsin, in dai kai musulmi ne, kai ma wannan ya shafe ka, ƙaunarka da Allah da Annabi da sahabban manzon Allah, in kai gwadon aiki Allah zai kai ka matsayinsu.
Zai kai ka inda zai haɗa ka tare da sauran alƙiyama. Fa kadhalika ta'allaqat adma'una bidhalika wa in kunna muqassirina. Allahu akbar. Qurtubi ya ce mu ma haka kwaɗayinmu da ƙaunanmu da waɗannan mutane, annabi da sabansa, ya maƙalƙale akan mu mu samu zama tare da sauran alƙiyama, ko da yake mu aikin bai kai nasu ba. Warjauna rahmatar rahmani wa in kunna gaira mustahilina. Yace muna fatan rahamar Allah maɗaukakin sarki, ko da yake mu ba mu kintsa mun kai wannan matsayin ba. Qurtubi ya ce kalbun ahabba qauman fa zakarahu Allahu ma'ahum. Kare ne ya ƙaunaci mutane, gashi kuma Allah ambace shi tare da mutanen. Fa kaifa bina wa indana iqdul iman? To taya mu za mu ce ba za mu samu wannan ba, alhalin muna da ƙulli na imani wa kalimatal islam, kuma da kalmar musulunci tare da mu. Malace wa hubbun nabi sallallahu alaihi wa sallama, son manzan Allah, ga kuma son manzan Allah a zukatanmu. Allah ce laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Malai sai kawo wannan aya da ya karfa abin da ya faɗa cewa Allah ya ce hakika mun karama, mun martaba, mun daraja ɗan adam, mun ɗauke shi mun yawo da shi akan tudu da cikin teku, kuma mun azurta shi ga cikin daɗaɗan abubuwa, sannan mun fifita shi akan halittu. Cikin dukkan halittu muka yi, mun fifita ɗan adam a kansu. Wannan shine abin da malam Qurtubi gama da shi, wanda mu ma muna da wannan kwaɗayi da Qurtubi yake da shi. Muna fatan Allah ƙara mana ƙaunarsa, ya ƙara mana san Allah, ya sa mana san annabinsa, ya sa mana san sahabbansa Abubakar da Umar da sauransu gaba ɗaya. Kuma muna roƙon Allah tashe mu tare da su. Allah sa mu dace. To a jiya mun fara magana akan wannan matsalar. To akan wannan maganan son na manzan Allah da wannan magana ɗin ta Imamu Qurtubi, wasu sai suka kuskure mata fahimta. Sai mutum ya ce shi tun da yana son Allah, yana son annabi, musallan ba sa magana son Allah, sai ce to shi son Allah shi ya wadatar da shi, ba sai ya yi aiki ba. Ina fata kun fahimta. Na taɓa jin wani kaset na wani malami, a ɗan Ma'azu ake ce da shi, an ce mun daga Kebbi yake, birnin Kebbi can, Kebbi State. Akwai wani kuma wanda har shari'a shi ba musamman inda ta ƙare ba, wanda zagi annabi Muhammad ɗin nan, wanda aka zo maulidi Inyasi, ina fatan fahimta, ya yi miyagun maganganu kan manzan Allah, wanda Allah tsara bakin musulmi mai ta wannan magana ɗin. Ya faɗi maganin banza da sunan wai shi yana ƙaunar Inyasi, yana ƙaunar annabi Muhammad. Kuma a wajen ne yake cewa karatun Ƙur'ani, hadisi da ake duk da kai ne, abin da ake so da mutum kawai a zuciya shi yana son annabi. To kuma son annabi ba zai fidda kai ba sai ka ji kana son Inyasi. Ina fatan fahimta. Wannan ƙasar kowa ya san shi, kuma shari'a tana nan a Kano, an yanke mai hukuncin kisa, an ɗaga, an yi kaza, ba mu san inda aka shashantar da magana ba tukuna dai. Shi ma ɗan Ma'azu haka ya ce duk sallaka, duk menene, aikin banza kake in ba ɗariƙarsa kake ba. Kuma abin da ake so shine wai ka ji kawai kana son annabi Muhammad a zuciya, wannan sallah da abin nan duk kana wahal da kanka ne kawai. Akwai wani shehi shi ma muna da bidiyon shi, shi ma yana bayani cewa abin da ake so shine ka ji cewa kana son annabi kawai, wannan ayyuka ko kai ko ba kai ba sai an kai ka aljanna. Ina fatan fahimta. Wayannan duk maganar da kawo muku, na kawo muku dan bayyana muku kuskuren su ne, domin kar su makale da wannan magana da malam Qurtubi dai da wanda Anas yayi sau halakar da mutane. Ina fatan fahimta. Na'am, ba zai taɓa yiwuwa ba kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma kuma kai watsi da ayyukan musulunci, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina fatan fahimta. Ina muka gano haka? Saboda Allah ya sa alamomi na ƙaunar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Allah Maɗaukakin sarki cewa yake yi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum. Gaya masa in cewa kuke kuna son Allah, to alamar kana son Allah shine ka bi Annabi Muhammadu. A nan Allah ba cewa fahibbuni ba ko fahibbu Muhammadan ba, ce mene? Fattabi'uhu ko qul in tutabuna fattabi'uni, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Biyayya ga manzon Allah yana ina? Zai bayyana wajen aikinka. Duk abin da annabi yake aikata za ƙoƙarin aikatawa, duk abin da annabi ke faɗa da shi za kana faɗa da shi, shine alama kana son Allah Maɗaukakin sarki. Shi ko manzon Allah ya za a yi? Abin da ake nema da kai shine almutaba'a, fattabi'uni, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. A wata ayar kuma Allah Maɗaukakin sarki ke ce da mu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan koyi ya kasance gare ku game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka ko alƙali Iyad a cikin littafin Ashifa cewa yake wa alamatu mahabbatihi shine ittiba'u sunnatihi. Alamar kana son manzan Allah shine aga kana bin sunnan manzan Allah. Allah sa kuna fahimta karatun. Ba zai a ce kana son manzan Allah ba amma kuma kana faɗa da sunna, baka bin sunnan manzan Allah, ƙarya ne. Alamatu muhabbati ittiba'u sunnati, alamar san manzan Allah shine aga kana sau da kafa wajen biya ga sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani mawaƙin cewa ke lauka na hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'. Cewa da a ce ƙaunarka da manzon Allah da gaske ne, la ata'tahu, da an ga kana yi mashi biyayya. Domin duk wanda yake so zai ga yana biyayya ga wanda yake so din ne. Ina fatan fahimta. Yawwa, tsakani da Allah ba wanda zai gamsu da wannan magana a cikin mu. In zo in ta cewa ai ina son ka, ina kaza kaza, ina kaza kaza, amma kuma duk inda kai kuma na yi hagu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kana da miji, kina da mijinki, kullum ya ce ka ai ina son ki, ina kaza kaza kaza, amma duk wani abu na maslahar ke kuma kina faɗa da wannan abun. Ko kuma miji, mace ta ringa mai daɗin baki tana son shi, amma in ya ce kaza ba za ta yi ba, in ya ce kaza ba ta yi ba, duk inda ya bi ita ce wani wajen daban. Ta yaya zai gane tana son shi? Ina fata an fahimta. Alamar san manzon Allah, malamai sun kawo alamomi da yawa, amma ba za mu tsaya muna karanto su ba. Suka ce na farko daga cikin alamar san manzon Allah shine ga kana aiki da sunnan manzon Allah din. In an ce sunnan manzon Allah, kake ɗauka wani abu a entire rayuwar manzon Allah gaba ɗaya ga kana koyi da shi. Misali mu ɗauka mu maza, aka ce daga cikin sunnan manzon Allah annabi ya kawo cewa a bar gemu. Gemu sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko a sura ta jiki ta manzon Allah, annabi aka ce kafful lihiya, yana da gemu cikakke, shi kan karan kanshi kenan. Kun ji wannan kenan. Na biyu, a hadisansa ingantattu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin Sahih Bukhari sallallahu tafe cewa ku ringa barin gemu, ku bar gemu ya wataya, amma gashin baki a datse. Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, wannan sauran Abu da sauran da hadisan cewa ku bar gemu amma gashin baki ko dai ku siɗe shi ko kuma ku daddatse shi. Wannan yana ga cikin sunna ta manzon Allah a jikin shi aikace, sannan a lafazinsa kuma ga abin da ya faɗa. Ina fatan fahimci wannan abin. To idan har ƙaunarka da manzon Allah ta tabbata ƙauna, za ga cewa kana son gemu, kana barin gemu. Ina fatan fahimta, saboda ƙauna da koyi da aka ce manzon Allah na da shi. Amma daga lokacin da aka ce ga gemu, kai kana jin haushin gemu, in ka ga masu gemu kana faɗa da su, to wallahi ka tumuci zuciyarka. Sai dai in kai jahili ne baka san hukuncin gemun ba, sai a ce ɗabi'a ka bata so. Amma in har ka san cewa sunna ce ta annabi, shi annabi na da shi kuma ya ce a bari ka aske, sai zama kana faɗa da wani abin, to baka da imani.
To ta yaya za a ce kana son sunnan manzo, kana son annabi, amma kullum fuskar ka shafa take tas kamar ɗowan yara, ka siɗe gaba ɗaya, ko kuma ka bi ka sai ka sai ya zama kamar irin 'yan mawaƙan Amerika ɗin nan? Allah sa kun fahimta. Yana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine yana ɗagege wandonsa, baya bar wandon shi ya wuce idan sawu manzon Allah. To in da gaske kana bin sunnan manzon Allah, sai aga kana ɗagewa. Shi bai bar nashi ya wuce idan sawu, kuma hadisai sun tabbatar ya ce kada wani ya bari wandon shi ya wuce idan sawu. In sunna kake so, to kana son manzon Allah, zaka kana koyi da manzon Allah a wannan wajen. Sannan kana son manzon Allah, za ka mutum ne mai sa alkhairi, ba marowaci ba. Manzon Allah aka ce mutum ne mai yawan kyauta. Idan kana son manzon Allah sallallahu da gaske, za mu ga cewa baka wasa da sallah. Kun fahimta? Domin yana ga cin shari'ar da manzon Allah ya zo da ta kafa talazin, ya kafa, ya kasa, ya tsare akai har zai mutu, yana wasiya da a kula da sallah. Duk wannan na baku misali ne na cewa sai ku auna da masu cewa suna son manzon Allah da gaske ne, akwai wannan sifofin tare da su. Mu dai a nan garin Zaria mun ga saɓanin haka. Za ka je ka samu mutum sunan shi na annabi, ko za ka ce sunan shi na annabi na rasuli, sai ce sallallahu alaihi wasallama, amma da ya haka yana buɗe bakin sai ga can yayi wani kuka kuka, yayi yela yela bakin nashi saboda tsabar annakiyar datti. Kun fahimta? In ka dube shi sai ka gani gashi ta kai sati 3 bai wanke ba. Ku je ku kalle su da kyau, ga rigar ta kai sati 3 bai wanke ba. In ka kalla ƙasa wandon sai ga can wandon ƙasa ya tattake shi, duk ya wani sufurin sufurin ya naɗe saboda takewa. In ka kalli haɓar shi zero, ba gemu. In aka kira sallah ba zai je sallah a jam'i ba, ba zai nafila ba, farillan ma da wasa, ko dai sai haɗa yana can yana ɗinkin shi abin shi. Wai kuma na rasuli ne, wai shine mai san manzon Allah. Kai kuma da kake kula da siffan manzon Allah da hadisan manzon Allah kake, wai kai kuma baka san manzon Allah. To ni nasa inda wannan soyayya take jama'a. Annabi dai mun ji cewa mutum ne mai asuwaki, baya barin bakin shi mene ya zama yana bashi. Balantana duniya ta zo da zamani ga makilin, in kai so ɗaya ma sai ka wuni lafiya watakila, in ba ciwon baki mutum gare shi ba ko. Amma wai na manzan Allah ne, amma ya kasa sin awasuwaki ₦10 ringa goge bakinsa, saboda annabi ya ce a ringa goge baki. In ya zo alwala annabi yana asuwaki, amma shi ba zai gan shi da asuwaki ba, saboda wai kuma yana son annabi ne. Ina fatan fahimta. Annabin ya shiga gida, abun farko da ke shine matar shi tana kawo mai asuwaki, ya goge bakinsa, ya gogoge bakinsa, ya goge bakinsa. In zai fita sallah a miƙa mai goge bakinsa. Ba ma wannan ga ya ce na annabi ne shi, amma bakin ya lalace saboda baya asuwaki. Dan Allah wannan zai ja annabi ma daraja ne ko wulakanci? Duk cikin mu nan ba wanda zai zo zauna kusa da shi ma. Ina fata kun fahimta. Daga cikin alamomin kana son manzon Allah, kuna ji, shine aga kana ba sunna manzon Allah kariya, kana ba hadisan manzon Allah kariya. Ba za a taɓa samun ka kana faɗa da hadisan annabi, kana son su. Amma muna da mutane suna da awai su musulmi ne, suna son manzon Allah, amma ba abin da suka ƙi jini sai hadisan manzon Allah, sai marwaita hadisan manzon Allah. Sai ka ji suna zagin Abu Huraira, suna zagin Anas ɗan Maliku, suna kaza, suna aibata su, wai kuma da sunan soyayyar manzon Allah. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Don haka in kun gane, sannan mu koma gidan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fatima, hadisin Muslim wato shi, annabi yake cewa Fatima, ke Fatima, eh, sai da kira Safiya ya ce gwaggon manzon Allah, ya ce da ita mene, ki tashi ki kwaci kanki a wajen Ubangiji. Ya Safiya ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ishtari nafsaka inda Allah. Haka ya ce mata, Safiya, to ke gwaggon manzon Allah ce, ke tashi ki kwaci kanki wajen Allah madaukakin sarki. Yace ya Fatima binta Rasulullah, ya ke Fatima ɗan manzon Allah, salini min mali ma shi'iti, idan kina buƙatar kuɗi kiga ina da shi, ki tambayi abin da kike so.
Baba, a sai mun firij, ina da shi zan sai maki. Baba, a sai mun gwal, in kina shi zai sai maki. Baba, wannan kayan ɗaki na sun a canza mun, duk zan maki. Amma ya ce ki tashi ki kwaci kanki wajen Allah, domin in kin zo lahira baki aiki mai zan maki. Idan har wani zai makale da manzan Allah ya ce ba zai aiki ba, ina jin da manzan Allah ya ba da dama ga gwaggwansa da baffansa Abbasu da Eshina na Fatima. Amma su ma me ya ce masu? Ya ce ku tashi ku yi aiki. Da haka ƙarya ne ba zai da san manzan Allah babu aiki ba, ƙarya ne. San manzan Allah yana tare da bin Allah da manzan Allah ne. Abu biyu ne ba sa rabuwa, kamar tsoka da jini. Ana yanka hannunki za ga jina zuba, ko za ke dole ce maki ke eh bari in gani na samo wani technology, in na yanka jikinki za ki ga fari ne kawai babu jini. Ba za ta da wannan abun. Don haka wallahi ƙaunar manzan Allah ya koyi wa musulmi tana da alaƙa da biyayya da manzan Allah ɗin ne. Ina fatan fahimta. Sannan ku sake zuwa ku kalli matsalar da kyau. Shin sahabban manzan Allah suna son manzan Allah? Abubakar da Umar da Usman da Ali suna son manzan Allah? Magana ɗaya shine suna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To tsakani da Allah haka suka yi tsakaninsu da manzan Allah? Sun zauna ba su yi aiki ba, sun yi wasa da sallah, sun yi wasa da azumi, sun yi wasa da ibadu? Ba su yi ba. Hasali ma kwana suke su yi sallah suna kuka, su zo su yi nafila, su je jihadi, wasu a kashe su a can, wasu rayu dawo an guntule masa hannu, haka suka dashi suka aiki. To ta yayin za ka zo kai a ƙarshen duniya ka ce wai kana son manzan Allah kuma ba za ka aiki ba? Mun tabbatar da sabai sun fi ka son manzan Allah ko mun rintanka, amma sabon manzan Allah an samu masu aiki ne tukuru wajen neman yarda Allah Maɗaukakin sarki. Ƙur'an cike bayani yake mana, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum, Allah ce mene? Ruk'an sujjadan, sai ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan. Ina fatan fahimta. Don haka duk wannan dogon bayan da na yi, wato ƙoƙari nake mana bayani cewa lallai ilallan ƙaunar manzon Allah fa wallahi sai ta haɗa da aiki. Shi sa ki auna, yanzu kin ji daɗin hadisan da makaranta, kina so ki tashi da manzon Allah ran kiyama. To ya zaki? Shine zaki gyara ayyukanki ne, zaki dage duk abin da annabi yake so ki ji kina son shi, kiga kina aiki da shi. Duk abin da annabi baya so kiga kima ba kiya so, kina nisanta shi. Shikenan, shine ƙaunar manzon Allah. Amma ba magana ce a baki ba, ba mujarradin ayi ta waƙe-waƙe ba ne kawai. Kun gane? Sai wani ce ai mu muna yaban manzon Allah ka ya Muhammadu ka kula da ya ta waƙa. Yes, waƙa ɗaya ne daga cikin a nuna alamun san manzon Allah, babu shakka. Amma ba ita ce magana tikewa ba. Saboda in kika lura, waɗanda suka fi kowa san manzon Allah baiti ne suka manzon Allah din. Na Fatima ba ta da baiti akan manzon Allah. Abubakar duka baiti kan ƙwara nawa manzon Allah? Umar guda nawa ne? Ya ga mafiya kusanci da manzon Allah wanda suka zo a Qur'ani da hadisi ga ba su da su waƙe-waƙe masu yawa akan manzon Allah, amma suna da dagewa wajen biyayya ga sunnan manzon Allah da kare addinin kuma kai yaɗa addinin musulunci din. Allah sa kun fahimci wannan maganar, Allah sa mu dace. Nukuda ta gaba da muka ce za mu bayani shine cewa lalle ilallan akwai waliyai. Mu Ahlus sunna ba ma inkarin waliyai. To amma waliyai kala biyu ne, kamar yadda Ibn Taymiyyah rubuta littafi Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Littafi Ibn Taymiyyah rubuta guda ɗaya dan ƙwarin bambance maka da waliyan Allah da waliyan shaitan. Akwai waliyai guda biyu. Akwai na Allah, su ne masu biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda ba sa saɓa sunnan manzon Allah. Amma akwai waliyan shaitan, su ne masu kira zuwa ga kishiyar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan waliyan shaitan ne. Ya ishe ki duba ki gani, wayannan waliyan ina suka nufa? Suna kira zuwa ga sunnan manzon Allah ne? Suna aiki da sunnan manzon Allah? Suna aiki da addinin musulunci da imani? Na'am. Sai mu ce muna sa rai waliyai ne, dan baka da dama ka yanke, dan walitaka abu ne na zuci. Ina fatan fahimta. Mala Albani ya taɓa mu labarin wani waliyi a can wajen garinsa aka yi Rimin Gado ne ko? Wai wani waliyi ne In ya zo sai mutanen garin wayau, sai ya zo da gurasa da garin rogo, sai ya je samu wata bukka can ya ɓoye can wajen gari can nesa. Sai ya zo garin su malam ɗin, sai ya zo shine waliyin garin. Kuna jin wannan labarin? Wani ya zo sai a kawo mai shinkafa, a kawo zabi, yadda aka kawo sa ka za a ɗauke. Kun gane? Sai a ce ai shi wali ne baya cin abinci. Kun gane? Oh, inna lillahi raji'una. Ko ina rashin cin abinci zama alama wali? Oho, Allah kawo mu da jahilci. Shi dai annabi shine annabin shugaban waliyan ko? Yana cin abinci ko bai ci? Kuma yunwa ma tana kama shi ko? Har ya nuna cewa yana jin yunwa wani lokacin. Ya shigo ya ce Aisha akwai abinci, ce manzo Allah ba abinci a gida. Ce to bari in ci gaba da azumi. A to akwai abinci, sai ta kawo mashi. Wani lokacin ma ya fito yunwa ta fito da manzon Allah daga gida da daddare. Umar ya fito shi ma yunwa ta dame shi da daddare. Abubakar ya fito yunwa ta dame da dare, suna haɗuwa. Annabi ya ce kai Abubakar me ya fito ke ce yunwa. Umar yunwa. Annabi ya ce to ku zo mu je gidan wani. Aka je gidan ya sallama. Matar dai tana namijin ma bai nan. Ta wuce a yau muke da manyan baƙin jima ta kenan. Bismillah, aka shigo aka aje su. Ta je ta fara nasu na dama ta hidimomi, ta ɗan kawo kunu za ta gyara, can sai ga magidan ya zo. Manzan Allah gidana Abubakar, la ilaha illallah, ana fi kowa morewa yau. Nan da nan sai ɗauki sharɓeɓe wuƙa, annabi ce zo kakka yanka mai ciki ko mai shayarwa. Kun ga tausayi na manzan Allah. Kuna kallon da manzan Allah yake abubuwa ko? Yanzu aka yanka mai ciki an yi asara ne. Idan wannan tana ƴaƴa ƙanana aka yanka, an haifar da ƴaƴan matsala. To manzan Allah har dabbobi na tausaya musu. Dabba ma tana cin gajiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A katin musulmi muka yi wannan katin ko? Raƙumi ne ya zo da gudu, ya ga manzan Allah zai wuce, ya zo kama mai shaka yana ta abin nan. Annabi ce lafiya? Sahabbai ne sun ga ikon Allah. Raƙumi ya zo na manzan Allah raɗa. Da aka masu annabi ce na mai raƙumin nan? Cewa na ne. To zo faɗa min ya kuka yi da matarka akan raƙumi? Ce a to ai raƙumin sai ce tsaya. Wannan raƙumi ya kawo ƙara ne cewa tun yana ƙarami kuke fatauci da shi, kuna kasuwanci, kuna samun kuɗi da shi. Ran nan sai ji kuna fira da kai da matarka cewa ya kamata raƙumin nan ya tsufa a yanka shi. Shi da ya kawo ƙara a ɗauki mataki. Annabi ce to na raƙumi a farma a ƙyale shi. Haka aka ƙyale wannan raƙumi, haka har ya mutu ba a yanka shi ba, har ya ci gaje manzon Allah bai sha yanka ba. Don haka dabba ma tana cin gaje manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a take annabi ya ce wancan sabi je ɗauko rago ko mene yanka masa, aka gasa aka ci, Abubakar da Umar suka ci suka ƙoshi. Za su tashi, annabi ce ku zauna tukuna. Ya ce kun ga wannan abincin da Allah ba ku? Eh. Ya ce to ranar alkiyama sai Allah ya tsare ku ya tambaye ku akan shi. Shine summa la tus'alunna yawma idhin la hawla wala quwwata illa billah. Allah ka samu ƙare lafiya. Tsakani da Allah jama'a, ni'ima nawa ce Allah ke mana ba mu ma sani ba. In ya zan annabi ya ci abinci na halas, sabai sun ci, manyan sabai biyu sun ci abinci na halas, amma annabi ya ce Allah ya ce masa la tus'alunna yawma idhin anin na'im, sai an tambaye ka wannan ni'imar. To ni'ima nawa take wuce mana ba ma tunanin ta ma a matsayin ni'ima ce, kuma za a tambaye mu ranar alkiyama. Kun gane wani abu? Ashe yanzu muka yi buɗe baki sai ka ga ƙosai kin soya, ga kunu kin dama, ga kuma nan ga shinkafa kin dafa. Mai yawa ma irin gidajen manya nan kuma ga su abin nan, ga su kankana da suwa an yanka can, kuma akan murhu akwai farfesu bai sako ba. Alaysa hadha bi ni'ima? To sai Allah ya tambaye ki wannan ni'ima din. Ni ma sai Allah ya tambaye ni. Da haka mun ga godiya. Kun ga shi sa idan ke wannan abin kin sauke girki, sai almajiri ya ce allazi wahidun. Ina muku wanda suke bara a nazare kenan. Ce yaron malam a kawo dan ɗiba koya ne ko cikin hannu ke dan zuwa mashi dan kina kin gode wa Allah ne wanda Allah ya maki. Kai wannan sun cika fara akwai masu yin haka. Waya cika naci. Allah ce wa amma sa'ila falatan har matambayi kakka tsawatar da shi. Kai ma ba wayanka ba ne Allah ya baka wannan ka cika koshin.
Dan da ƙarfi ne wataƙila ma ya fi ka ƙarfin da zai samu. In kyau ne wataƙila ya fi ka kyau. Wanka ne kawai bai ya canza kaya. Kun gane? Wallahi kina zaune lafiya da mijinki, gode wa Allah. Ko kuma kin samu miji kina riƙe da shi, ki gode Allah, kar ki wulaƙanta Allah. Ina mata wannan siya da kyau, kar ki rena shi, kar ki wulaƙanta shi, domin ni'ima ce Allah baki. Wata na nan yanzu ta kai shekara 5, ko kuma tun da take budurwa har ba a zo an ce ana son ta ba, har yau ba ta auren ba. Ko kuma duk wanda ya zo aka yi minti 5 kwana ɗaya biyu sai a neme shi a rasa. Ta je malami mata addu'a, ta yi kaza, ta yi kaza, wata samu ba. Ke kuma Allah ya baki a hannu, zaki wulaƙanta, ki zage shi, ki zagi iyayen shi. Kai ma namiji Allah baka mace ta gari, wallahi ka ji tsoron Allah, ka riƙe ka takam, kakkai saki. To abin da ke so shine dai ni'imomin Allah suna da yawa a kanmu, lalle mu ringa tunawa kuma muna godiya ga Allah, mu yawaita kyautatawa bayin Allah kuma a ciki. Kun ji wannan kenan. To mu koma asalin maganar muke shine, kun ga manzon Allah ma yana jin yunwa, ina fatan fahimta. To amma wai a can garin wai shi wannan sai zama waliyi ne saboda wai baya cin abinci. Ashe ka san Fulani akwai wayo. Wani ɗan Fulani ya je kiwo kawai sai ya haƙo ya ga gagarin rogo, ina fatan fahimta, ga siga, ga ruwa, ga kwanuka, amma an ba lulluɓe su ba a gani ba. Sai ƙwaro shi ce, o wancan waliyin da ke zuwa mana baya cin abinci kuwa, ashe dama ya kaɗan fita ce zai je yawo, ashe nan yake zuwa ci abinci, mu zai mana ƙarya kenan. Ɗan Fulani sai ya kwashe mene, ya kwashe wannan abubuwa sai ɓoye kawai shi kenan. Wali rana ta yi ɗan kewaya ga abu sai ga wayan. To kuma ko jefa in zai tafi kuma sai an tara mai kuɗi fa. To me haɗa wali da kuɗi? In baya ruwan shi da abinci, to me ruwan shi da kuɗi kuma? Waliyan ƙarya, munafukai. Kawai shi kenan sai zo, to eh wallahi tallahi da biya ta sai ce a akarmaka Allah, kai dai an ɗauki abincin da kake zuwa kana ci. Fa buhital ladhi kafara, sai aka tozarta aka ji kunya. Da haka waliyai gaskiya ne, kuma akwai karama ta waliyai, amma ba a tahaddi da karama ta waliyai. Kuma karama waliyi ba ta aikin da Allah yake yi, aikin da Allah kaɗai ke ɓanta da shi na rayawa ko na kashewa, wali bai da wannan iko ɗin. Sai dai irin abin da John da sarkin kafirai ke da iko da shi. Kaga idan John ya kalle ka harba maka bindiga zaka mutu, haka ne ko ba haka ba? To shi ma wali in ya harba maka zaka iya mutuwa. Kun fahimta? Yawwa, in abinci ne John ya baka ci zaka ƙara ƙiba, kama haka walin ya baka. Amma haka kun wali ya ce bai san ka ka mutu, ƙarya ne, duk su kashe mun sun isa wallahi. Mu muna inkarin waɗannan waliyan ƙaryan, waliyan shaiɗanu, kuma sun isa su kashe mu, ko sa na mu cin abinci, ko sa mai tara ma. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Kuna sunan waliyai amma kuma ba kwa bin Allah, ba kwa bin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na fata mun fahimci wannan abu. Da haka abin da muke cewa wali akwai su, kuma akwai karama wali, amma ba a tahaddi cewa a zo zan nuna kaza. Sai dai kai ma fasto ne. Fastoci ne suke cewa come and see wonder, come and see miracles, zo ga za mu nuna karama. Fastoci ke wannan, amma ba wani waliyin Allah. Hasali waliyan gaskiya ma idan suka ga an gano su ma guduwa suke yi, ba sa so a san da su ma. Amma ka ce eh a zo zan nuna ni wali ne, ƙarya ne kawai. Allah sa mu fahimta. Wannan su ne ta'aliki guda biyu da muka so mu a wannan kan aya, saboda kada a je a yi mata kuskuren fassara, a je a ɗauka cewa duk wani wali shi kenan kuma a sallama mai saboda mun ce akwai wali ɗaya kenan, ko kuma mutum ya ce saboda yana son manzo Allah ba zai aiki ba. Wannan duk kurakurai ne, mun cewa ƙara ƙarfin, ƙara kuzari ma suke wannan. Allah sa mu dace. Allah ramma, bismillah, wa kadhalika ba'athnahum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟
Na'am.
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
Na'am.
قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Na'am.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Na'am. To Allah ya cika wani bayanin cewa wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum. Wa kadhalika, wannan kafin tashbihi kenan. Wa kadhalika, kamar haka, wace haka kenan? Shine kama anamnahum. Ina fatan fahimta. Kamar yadda Allah ya sa masa bacci ɗin nan, sannan Allah ya sa masa gadi, ya masu wa'annan karamomi din. Kazalika ba'athnahum, haka dai muka yi kuma muka tashe su daga bacci da suke yi. Liyatasaalu bainahum, domin sakamakon haka zai sa su koma suna tambayar juna tsakaninsu. Wasu ka ce wannan lamun ɗin ba lamun ta'alil ba ne, suka ce lamul aqiba ko kuma lamun sairura. Ma'ana liyatasaalu ay liyasiru mutasa'ilina, dan su zama suna da tambaya a tsakaninsu cewa kaza da kaza akai. Amma Malam Jabir Aljazairi ce yake liyatasaalu bain, dan sun ga tambaye ne a tsakaninsu. Shi sa Allah ya tashe su a irin wannan yanayi din su tambayi juna. Tambaya za mu zo mu ji ta a nan gaba. Ina fatan fahimta. Wanda ita wannan tambaya din, in mun ɗauki wannan fassara ta Jabir Aljazairi kenan wanda ya kawo cikin littafin Sasar Tafasir, sai zama kenan tambayar za ta zama shimfiɗa wajen tantance ita matsalas da za mu zo da ake faɗa a kanta na cewa mutanen zamanin shi wannan duk yanusu ɗin dama suna da wata tantama. Shin wai in an tashin ƙiyama, in ma an yi da za a tashi ɗin, rai ne za a tasa ranar ƙiyama ko ku har da gangan jiki? To yadda Allah ya musu ya tashe su da gangan jikinsu da ransu, to sai ya zama kenan ya zama amsa ga me kenan? Ga wancan argument da ake akai. Allah sa kun gane. Tunda ana da argument cewa in an tashi kiyama rai ne kawai za a tasa ko ku har da gangan jiki. A to yanzu wayannan mutane sun mutu sun tashi da ransu da gangan jikinsu. Li yatasaalu bain, Allah ya tashe su dan su yi tambaye ne a tsakaninsu. Qala qa'ilun minhum, wani mai magana daga cikinsu sai ya ce, kam labithtum, adadin kwana nawa kuka zauna a wannan waje, kwana nawa kuka spending a ma'ana kwanan ku nawa a wannan wajen, kam labithtum, kwana nawa kuka a nan wajen? Qalu, sai suka ce labithna yawman aw ba'da yawm. Suka ce eh, mun zauna ne kwana ɗaya ko kuma wani ɓangaren kwana ɗin. Malamai sukan kawo magana cewa abin da suke wannan tambayar shine sun shiga da safe sai aka tashe su da yamma. Kaga suna ganin to ma'ana wuni suka kenan kawai, tun daga safe ne sun tashi, saboda ba san abin da ya faru ba, ba san sun kwana wata shekara 300 ba. Ina fatan faɗi. Suka ce sun kwana da safe, sun shiga da yamma, gari waye da hantsi, an fahimta, aka tashe su. Sai suna ganta to da hantsi muka yi wuni ɗaya ne kawai kenan, haka suka ce. Qalu, ƙarshe dai tunda ba a samu dama ba, ba a samu tsayuwa ba, kwana ɗaya ne ko wani ɓangaren kwana ɗin, sai suka ce rabbukum a'lamu bima labithtum, Ubangijinku ne mafi sani game da adadin zaman da kuka yi a wannan waje. Ina fatan fahimta. Sun mai da lamarin sanin lamarin ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma sai yunwa kuma ta kama su, kuma babu abinci a wajen. Fa ba su da kuma suka ce to yanzu abin za a yi, ku tashi ɗayanku, ku aiki mutum ɗaya daga cikinku, bi wariqikum hadhihi, da wa'annan ƴan azurfofi naku. Warik shine azurfa.
Ku aiki mutum ɗaya da azurfafin nan naku ilal Madinati, ya je cikin garin nan naku da kuka gudo daga cikinsa. Falanzu ayyuha azka ta'aman, in ya je ya duba wanne ɓangare ne cikin masu da abinci ya fi tsarki, ya fi halasci, sai ya so muku abinci a ciki. Ma'ana in ya je kada idan sharife dan yana jin yunwa, ya duba ya ga suwa suke kan aƙida ta addinin musulunci, sai a so abin da aka yanka na abincin a wajensu, a so musu nama wanda ke halas ne, tunda wanda zai yanka ya ce kira sunan shedan ko kira sunan abu, ba za a ci wannan yankan ba. Amma falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya duba ya ga wanne ne ya fi tsarkin abinci. Falyatikum bi rizqin minhu, sai ya zo muku don ɓangare, shine rizqun minhu, ya zo muku don arziki wani ɓangare daga cikin wannan abincin da wannan 'yan kuɗaɗe naku. Wala talattaf, amma fa ba a hankali. An fahimta? Wal yatalattaf, ya bi sannu a hankali. Wala yushiranna bikum ahada, kar ya bari wani ya san da ku. Ai shine wala yushiranna wala yu'limanna ahadan, kada ya sanar da wani cewa ga inda kuke. Kada ya je wajen siyan abinci ya girgir har a sa a gano ku ɗin nan ga inda kuke. Don haka ya bi a hankali, ya sa hikima wajen shiga gari. Zai so abinci ne kawai, amma ya ɗan bi gefe gefen gari, kai bi hanya mai kakkiya. In ya je kuma ya ɗan murara gefe haka, kada ya je ya shiga cikin gari kai tsaye, in aka gano ku akwai matsala. Shine sai suka ce innahum in yazharu alaikum, lalle su wa'annan mutane, yana nufin wa'annan kafaran garin kenan, mutanen wancan daƙa ya nusu ɗin kenan. In yazharu alaikum, ay in yattali'u alaikum, idan suka gano ku, suka samu nasara zuwa suka tadda ku, yarjumukum, za su sa duwatsu su kashe ku, za su jefe ku, za a ta jefe ku dutse, za a muku a tire sai an kashe ku. Aw yu'idukum fi millatihim, ko kuma haka bai samu masu ba, za su iya ga sai sun dawo da ku kan aqidarsu, sai sun kawo da ku kan addininsu. Suka ce to walan tuflihu idan abada, in ku aka haka har abada kun lalace ba ku samu rabo ba kenan. Ina fatan fahimta, Allah sa kun gane. Ma'ana in kuka bari kai wajen so abincin ka bari aka gano mu, za ka ja mana matsala. Matsala ɗayan guda biyu ce, in ma dai mu ci dukan tsaye a kakkashe mu da duwatsu. Ina fatan fahimta. Eh, wa kenan da kana da gaskiya dole za ka ga ɗan taka tsantsan ko a gaskiyar taka. In ka ga nan wajen za a je za ta haifar maka da matsala, za ka yi min wata mai sauƙi wanda ba ta haifar da wannan matsalar ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Yawwa, to matsalar farko kenan, ko kuma su mai da ku addinin ko wannan ta fi matsala, gara a kashe ka akan addini din, a jajjefe ku din, ko kuma ku samu rauni su mai da ku kan addinin su, ko kuma kuna bauta masu. To in ko kuka yi da kuka yi haka din, to walan tuflihu idan abada, har abada ba ku samu roba, za ku zama matsiyata kenan na alkiyama. Allah shi kiyaye. To wannan mutumi dai haka ne ya je wajen so abinci, ga ya can sai mu suranta kaɗaɗam kaɗaɗam yana laɓa yana kallo. In ya ga za a gane shi sai ya kenan, sai ɗan kau da fuska ko ba haka ba. In ya ga za shi ɗan gyara hular shi, yana ɗan abu ne, yana ta lallaɓawa dai, yana so je so abu nan ɗin. Amma duk da haka sai da Allah ya tona su saboda hikimar Allah ta bayyana. Na mu je malam.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
Na'am. Allah ce wa kazalika, kamar haka din dai, atharna alaihim, muka tsinkayar da mutanen garin. Atharnan nasa almaf'ul bi an share shi a wajen. Kamar da kaga haka din, haka muka tsinkayar da mutanen garin akan su wa'annan mutanen Ashabul Kahfi din. Ta yaya? Malamai suke cewa Shi wancan da je so kaya ɗin, ka kumanta shekara 300 suna nan da 'yan kuɗaɗensu. Ina fatan fahimta. Bari ba ku misali da magane wanda suke shekaru a cikin ku sun sani. Misali, kuɗin da aka kashe lokacin Shagari, ko an kashe, akwai naira da sile 5 ce ta takarda, ko sai naira 1, akwai naira 20 ma a lokacin, ko akwai ta naira 20 mai ruwan zuma zuma misali, wacce mai jajaja, wacce mai ash, ko ba haka ba? Su ne wannan kuɗaɗen. Sannan akwai kwabo, akwai sisi a wancan lokacin. Ko kaddara yanzu nan sai kina nan kina sai da kaya, sai wani ya zo maki da wa'ancan kuɗin, ya zo ce gashi da Allah, ya ɗauko wancan kuɗi, ce a bashi kaza zai siya. Ina fatan fahimta. A za ki duba ki gani, ha, kai ina ka samu wannan kuɗin kuma? Maiwa kuma ki kalle shi da kyau, surar jikin bai wuce ɗan shekara 17 ba, amma ga shi kuɗin da ke wajen shekara 40 da ruwa da kashe su, ya kawo zai kashe su. Dole dole ƙwaƙwalwa ya ce, to ina samu wannan kuɗin? Allah sa kun gani. To ƴan kuɗinsu na shekara 300 ne, sai ka zo za su yi sayayya wajen mutane. Malam, nawa abinci? A samun nama, a sa kaza, a sa kaza. Aka gama sawa, sai ya miƙa wannan 'yan matsabban nasu. Aka ce sai wannan mai sai da kayan abinci sai duwa su ga wannan kuɗi, wannan sarki da ƙayanusu ne, shi kuma da ƙayanusu shekara kaza da mutuwar shi. Sai ya ce wa abokin shi, kai da Allah ji wannan kuɗin, wannan bawan Allah ya zo wai in bashi abinci da wannan kuɗin. Wannan ya duba, wannan ya duba, 'yan kasuwa kafin ka ci haka mene labari ya rawun. Sai aka zo aka zira ana kallon, to kai bawan Allah, baka san an daina kashe wannan kuɗin ba ne? Kai ko daga ina kake ne ka zo da wannan kuɗin? Kaga tambayoyi za su taso kenan. A to wannan ko dai kai ɗan damfara ne? A'a, kaya kaya nan fa kawai sai aka kwashi mutum sai wajen 'yan sanda, ya zo damfara kenan. Ina fatan fahimta. To kaga sai aka fara tambaye shi, kai eh kaza da kaza da kaza da kaza, ana ta tambaya. To sai malamai suke cewa Allah ya sa, Allahu akbar, shi sa duk sanda ake tafiya ana so su tsaya wa gaskiya. Idan aka samu sun tsaya wa gaskiya sun kafe, ko da ba su, sai ga Allah ya haifar da gaskiya ta ci nasara. Wannan 'yan turjewar da yaran suka yi, sai zama labari ya yaɗu a gari, sarki da zuwa ba Allah ba ne, gumakan bai kamata abota musu ba. Bayan ba yaran kuma sai gashi Allah ya da addinin musulunci. Shi wancan sarkin ya mutu, sai ya zama kuma musulmi ke shugabancin ƙasar a lokacin. Ina fata kun fahimci wannan abun. Don haka da aka yi haka, aka yi wajen sarki, ya laɓe, e kai e ina kuka samu wannan kuɗin? Sai ce wallahi shi wannan kuɗi kaza da kaza. Kai ba mu labarin ka dai. Shine sai ba labari. An ce mai walle talatab wala shirin nabikum ahadan fa, amma kuma sai daga shi ya je ce eh ga waje kaza, ga waje kaza. Me zai faru? Zaka ce la ilaha illallah, yaran nan ne ashe suna nan, Allahu akbar, ashe waliye ne, kai ina kuke ne? Nan da nan fa da sarki da mutanen gari aka sa wannan yaro a gaba, zai je kai su can wajen. To amma abin da ake ce can fa sai da suka mai gargaɗi, walle taladdaf wala shiran nabi kuma da me yasa ya faɗa? Ba sai turje ba ko za a kashe shi kawai. Ina fatan fahimta. To mai yiwa abin sai ya faɗa yanayin yadda ga wanda in ya canza, da wancan gwamnatocin kafirai ne, kuma ga wannan musulmai ne, ya ga kyakkyawan yanayi, wataƙila shi za ya faɗa. Allah sa kun fahimta. Ya je shi ne ana zuwa bakin kogo, ya ce ku dakata in shiga tukuna. Ya shiga ga ƴan uwan, aka zo aka gansu a cikin wannan ku shine Allah zai ba mu labari ne da aka je aka samu wayannan mutane din. Ina fatan fahimta. Wannan hikimar Allah ce dan a samu wani dirsa da mu samu a cikin wannan aya din. Allah ce kadhalika atharna alaihim, kamar yadda muka sa suka tashi suka tambayi juna, muka sa suka yi bacci, muka yi kaza, haka nan muka tsinkayar da mutanen garin a kansu aka gano su. Shine wajen gano ne malamai suka ba da wancan misali din. Liya'lamu anna wa'adallahi haqq, saboda su san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Liya'lamu, to wannan liya'lamu jamir damiri yana koma kan suwaye? Liya'lamu su Ashabul Kahfi ko mutanen garin ko duka? Eh, mutanen garin ko kuma a ce duka din. Ina fatan fahimta. Amma mafi zai gabata zuwa ga su mutanen garin, domin su ne suke da ja'in ja akan mene?
In an mutu za a tashi ko ba za a tashi ba? To sai Allah ya tada wannan matasa ba dan kuma saboda mutanen garin har da su matasan cewa anna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya na cewa in an mutu za a tashi. Tun daga wasu sun mutu ɗin sun tashi, amma ba irin mutuwa ta har abata can ɗin ba, an sa su yi bacci kuma an tashe su. Sai Allah yake cewa wa annas sa'ata la raiba fiha, kuma lalle dan su san cewa tashin kiyama gaskiya ne babu tantama a kai. Idh yatanaza'una bainahum amrahum, yayin lokacin da suke ja in ja suna manaza'a amrahum bainahum game da al'amarinsu a tsakaninsu, suna musu suna ja in ja tsakaninsu cewa kai lokacin shin zai za a tashi ko ba za a tashi ba an mutu. Shine idh yatanaza'una bainahum amrahum, dama suna munaza a tsakaninsu cewa an mutu ba za a tashi ba, ko kuma an tashi rai ne zai tashi kawai banda jiki. To wannan sai Allah kawo wannan aya cewa don su tabbatar da mutuwa gaskiya ne kuma za ta yi da rai da jiki, sannan kuma tashin kiyama gaskiya ne. Sai Allah ce sai aka bar wannan faifan kuma sai aka koma ne. To yanzu waɗannan yaran ya za a kenan? Shi ne wanda suka ce da aka yi haka sai ga sarakuna an zo an cika kogonsu ana abin nan, an tambaye sun faɗi su ne suka zaga tarihinsu. A nan take waɗannan matasa sai suka yi gudun kada in sun fito gari abin ya zama masu fitina, sai su roƙi Allah kuma Allah ya kashe su. In ke ce kin ga za ki shirya duniya ne sabuwa, ce to ai yanzu kaga mun zama waliyai kenan. Ina fatan fahimta. Kin san za a baki babban gida za a kaza, amma sai suka ce mene? Allah ka kashe mu. Ina fatan fahimta. Nan take kuma Allah ɗauki ransu gaba ɗaya. Allah sa kun gane. Wato mu ne fa mutane rashin shirin muke sa fa muke tsoron mutuwa. To abin da nake kanta Abubakar Gumi na taɓa kanta a littafin sa Manufata, yake cewa shi duk abin da zai a duniya ya gama shiryawa, ya gama komai da duniya. To Allah sa kun gane. Yanzu shi duniya yana zaune ne kawai rara, amma shi duniya duk ya gama da ita. Yanzu kawai shirin mutuwa kawai ke shi yanzu, amma abin da zai duniya ya gama. Kai kuma yanzu kana nan kullun shiri kake, ka tsufa shekara 80 za a je check up Ingila, kullun ana Ingila ana Amerika, wai likitoci ba da shawarar da ka ɗan ƙarjin kuzari ka mutu da wuri. Ko ba haka? Ɗin shekaran sai ya je medical check up a duba dai wani kai ya mutu dai. Kun fahimci wani abun? Sai na Umar ɗan Khattab Allah ƙara masa yadda, kun dai ga aikin da yau addinin musulunci, amma ƙarshe me ya faru? Sanda ya tsufa tsufa ta fara kama shi, sai na Umar ɗan Khattab Allah ƙara masa yadda yake cewa ya Allah, jikina yayi rauni, ba fa tukube tsuwa ba, jikina ya rauni ya Allah, ga kuma talakawa na sun ƙaru, ma'ana mulkin musulunci ya faɗaɗa a duniya, kuma kowa na ƙarshen Sayyidina Umar ne. Ya ce fakira ta ta yi rauni kaza da kaza, ce ya Allah ina roƙonka ka ɗauki raina kafin tozarta kan wulaƙanta. Umar da kanshi yake addu'a Allah an shiran shi, da haka shekara bata dawo ba Allah ya shirin Sayyidina Umar. Akwai wanda kana kanta wasu fa magabata za ka samu mutum da kanshi zai je wani lokacin sai je dan haka kabari haka, sai je dan shiga ya kwanta, ya ce to ke rai ki tuna wa kanki radda za ki tsinci kanki a wannan wajen. Ina fatan fahimci wannan abun. Wanda likafaninsa zai ringa yawo ga sanan dai Ibn Jauzi ya kawo cikin wani littafi, wani na manta sunan littafinsa, ya ka tattaro Ibn Abid Dunya shi ma ya kawo a cikin littafinsa na wanda ke bani kan mutuwa da kabari da sauransu. Duka za ka samu irin wannan magabata suna wannan abun. To wannan matasan su ma da suka ga cewa abin ya bayyana sai suka yi addu'a cewa ya Allah ka anshiran mu, sai Allah kuma ya anshiran wayannan mutane suka mutu. To da Allah ya anshiran su me ya faru? Sai mutanen suka kasu gida biyu. Wasu suka ce faqalbunu alaihim bunyanan, suka ce ku gina masu wani gini, rabbuhum a'lamu bihim, sai zama ubangijinsu ne fi sanin inda suke, ya fi samun cikakken ilimi a kansu. Ma'ana shi kogon a tada wata katanga ta dutse za ta haɗe ta yadda wani zama bai da access zuwa inda suke. Ina fata mun fahimta.
Wannan jama'a ta farko kenan. Wasu kuma suka ce lanattakhidanna alaihim masjida, mu ba za a rufe su ba, amma za mu mai da wajensu inda suka mutu zama kabarinsu, nan za mu ringa da shi masallaci, muna zo mana yin sallah, ai wali ne mu ɗebi albarka. Kun fahimta? Shine wa qala alladhina galabu ala amrihim, wanda suke rinjaye cikin lamarin sai suka ce lanattakhidanna alaihim masjida, lalle za mu ɗauki wajen wannan kogo ɗin, wajen mutanen nan ya zama wajen masallaci da za mu ringa ibadu a wajen. Ina fatan fahimta. To mun zo ƙarshen fassara aya, mun zo daidai gaba. In Allah kai mu gobe za mu faɗo hukuncin hukunce hukunce da ke ƙarshen wannan aya ɗin. Me hukuncin a sa makabarta kabari a masallaci? Mu dai a nan Zaria Allah ya taimake mu, babu wani masallaci da ke da kabari a ciki. Amma in ka je ƙasashen Misira da wasu ƙasashe, ka je ina jin Kano suna da shi ko, za ka sa masallaci a makabarta ko kuma ka samu kabari a masallaci. Mai hukuncin wannan abubuwa da za mu karanta Allah kai mu gobe, da sauran abin da ke da alaka da haka. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.